تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل
Masu kallon mu, barka da haka, kuma barka mu da sake saduwa da ku a cikin shirarwar mu da muke kawo muku daga nan Al'umma TV. A masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a yau dai muna rana ta sallah, wato ranar babbar sallah wadda dukkan ɗaukacin musulmi na duniya suna maraba da lale da wannan rana. Abu na farko, za mu kawo muku yadda aka gudanar da sallar Idi a garin Gusau, a babban masallaci da ke garin Gusau, wato masallacin Idi da kowa ya sani a jihar Zamfara. A wannan rana dai, wato mun samu halartar mai girma mataimakin gwamna kuma mukaddashin gwamnan jihar Zamfara a wannan masallaci na Idi. A daidai wannan lokaci za mu gabatar muku yadda aka gudanar da wannan sallah ta Idi, wanda Liman Muhammad Dan Alhaji ya jagoranta a wannan rana ta Idi, wadda ta yi daidai da 6 ga watan 6, wato shekara ta 2025. Ga dai yadda aka gudanar da ita wannan sallah ta Idi.
Cewa ya kai Mu'az, wa tarkul khiyanati, da barin cin amana, ha'inci. Idan Allah ya zaɓe ka kana mu'amala da al'umma, to kar ka yadda ka yi khiyana gare su. Ko yaushe son ake musulmi ya kasance ɗabi'un shi ɗabi'un kirki ne. Kar ka kasance maciyin amana ta yanda kowa zai kyamace ka, babu wanda zai iya wata mu'amala da kai ta dukiya ko ta iyali, ko a amince maka ga wani abu da ya shahi ainihin wata al'umma. Saboda mi? Saboda an riga an san cewa kai maciyin amana ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan wasici ga Mu'azu dan Jabal, yake cewa kar ka yadda ka kasance maha'inci. Sannan wa rahmatul yatimi, sannan ka kasance ya Mu'az mai jin kan maraya. Wanda yake maraye yana daga wasicin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wannan al'umma ga baki ɗayanta ila yawmil qiyamati, a kasance ana jinkan wanda yake maraya. Al'umma musulmi, to amma yanzu za mu ga cewa al'umma ko kaɗan ba ta ɗabbaka wannan wasici na Annabi. A gida idan wa ya rasu ya bar 'ya'yan shi, to waɗanda suke halifofi a wannan gida kaɗan ne daga cikinsu waɗanda suke jibintar ilahirin wannan amana da ɗan uwansu. A irin wannan yini na Idi, ka sanya farin ciki a cikin zuciyar wanda yake maraye, wanda yake bai da uwa ko uba. A irin wannan yini mai albarka, da yi mashi ɗinki na sallah, ka kirawo shi ku ci abinci tare da shi, sannan ka sawo mashi kayayyaki na wargaigai na kayan yara. Idan ya wannan farin ciki, to Allah gobe alkiyama shi ne zai biya ka.
Wanda ke shi Abba Wando ka san.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasici ga Mu'azu dan Jabal, yake cewa ya Mu'azu, wa iyadatul marid, ka kasance mai gaida marar lafiya.
Yanzu ga
Yan uwa musulmi, mu diba baiwar da Allah ya muna a wannan yini, ga mu mun halarci wannan ibada za mu gabatar da ita.
mai girma mataimakin Alhaji Malam Mani Malam.
Wasu bayi suna can kwakkwance a asibitota da gidajensu, ba su iya zuwa a wannan wuri. Irin wannan yini yana da kyau al'ummar musulmi mu kasance mun ziyarci waɗanda suke marasa lafiya, mu tai mu gaishe su, mu sanya farin ciki a cikin zukatansu. Allah ya saka mana da alkhairi.
Haka dama tsari shi sarki zai zo ya tafi mai daraja
Ya Mu'az, ina umarninka ko kuma ina maka wasici da kiyaye
A lokacin ma ake jira, shi ma ba za a ce ba za a ce an don lokacin bai cika ba.
wanda duk yake makwabcinka ne, Yana da kyau kar ka yadda a haɗa baki kai da shi, kai da wani a cutatar da shi.
Kaga shi ma yana
Wannan ba daidai ba ne. Ko da ya kasance baka da kyakkyawar Jituwa tsakaninka da makwabcinka, to kar ka yadda a yi tarayya da kai wajen cutar da shi. Wannan sako lallai mai girma ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiki. Aurenta ya mutu, tana zaune, tana da bukatoci da dama da za ta gabatar a rayuwarta. Akwai buƙatar ko ba ka roƙa ba a matsayin ka mai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya kai Mu'az, dole ne ka kasance mai kiyaye alhukan da ke kan wuyanka nasu, to lallai ne ka kiyaye wa'annan alhuka, ka bayar da su zuwa gare su. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, kowane ɗan adam yana ba dole ba ne dukkanin gurace-guracenka Allah ya biya maka da su a wannan rayuwa taka. Za a same shi na farko mai ainihin takaicewa ga ayyuka na alkhairi a rayuwar shi, to za ka ga cewa bai iya taimakon addini, bai iya ainihin taimakon al'umman musulmi. Shan ma da shi.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، وذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم
ورحمة الله.
Ba wani waliyi, ba wani shehi, ba wani malami, ba wani mutumin ƙwarai, kowane wannan aƙida ce ta manzon Allah. Wanda duka ya kawo wani mai falala ko mai wata daraja, ko da Sayyidina Ali ne, ko Sayyidina Umar ne, ko Sayyidina Usman ne, to kawo da ijma'i ita kusanta. In ba haka ba, ka bar yaron ka lalatacce ga halittar manzon Allah. Kaga ya rushe addini ne, ya zan arne, ya zan kayan. Wani Allah ya sun yi 'yan Shi'a wata falala, Kiristoci sun yi 'yan Shi'a wata falala. An ka ce ina? Yace idan ka ce wa Yahudawa, ka ce wa kowa bayan shi wa? Su ce sahabban da sun ka rayu tare da shi. Duk Bayahudiya kowa daraja da girma zai ce Annabi Isa alaihi salam. Bayan shi wa? Sai ce to amma wal iyazu billah. Su 'yan Shi'a in ka tambaye su, wai kowa daraja. Don haka 'yan uwa musulmi, mu bayyana mu ɗiyanmu Da ɗalibanmu matsayin sahabbai da iyalan gidan manzon Allah abu guda ne. Sahabbai ba su ne. Duk an ce sahabbai fa kowa na cikin hadda Ahlul Bait ne. Fifikun Allah ya san Ahlul Baiti ga su sahabbai ga su jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta aljanna kila ɗa ne ko jikoki sun kai uwaye da kakanni daraja, ko uwaye da kura, ko ƙungiyar saki Shehu kama Ubangiji Shehu ga sunan dai da ƙungiyoyi ne da an ka kafa bisa ga taimakon cibiyoyi da ainihin ƙungiyoyin Yahudawa waɗanda suka samu domin shi ne su a kawo nan dai. Allah tsare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Sai an gama huɗuba.
A sai an gama da an gama. Tamukan mu yau wato idi biyu, ga idin wannan da muka yi kuma ga idin sallar Juma'a. To abin da malamai suka ce magabata, idan haka ya faru, ga idin sallah ga idin Juma'a, to abinda ya kamata an yi rangwame, an yi rangwame ga wanda ya zo masallacin idi ya sallar idi, ya ba sai ya zo ya Juma'a ba, a yi mai rangwame. An gane, lakin da Husaini labudda an yusalliha zuhran, ba makawa ya sallace ta azhar. Wanda ka nuhin ya zo masallacin Juma'a, to fil jami'a ga jami'i, to ka shi wannan shehi ba an fi su haka ne. Amma ko ka ce ka zama ne kai ba kai sai ka zo Juma'a ba, ana ma rangwame. Ya yan uwa, daga cikin abin da ya kamata a umarni da shi a cikin waɗannan kwanuka, ambaton Allah ƙarshen sallah 15. Ƙarshen sallah 15, daga azahar ta yau da la'asar da magariba da isha'i har sallah 15. Ana son haka ne. Wato liman ya yi kabbara, kowa da ya yi kabbara, in ba ana yi ana amsawa ba. An gane? Wa zalika wannan tun daga bugun alfijiri na sahiyar ido, ta sahiyar jiya, wannan kabarin. An gane ko? Har a ce maka wato kwana 3 na ayyamin tashariki. Annabi ya ce waɗannan kwanuka, kwanukan ci ne da sha da ambaton Allah. Don haka wato a fuskanci Allah a cikin waɗannan kwanuka masu albarka, wato a sanya waɗannan kwanuka kwanukan zikiri. Kada a sanya su kwanukan rabkana daga ambaton Allah, ko shagala da wasa ko wasa, ko kutsawa ga abin da Allah ya haramta. Allah ya ce, "Ku ambace ni in ambace ku, ku gode mini in gode muku." Ko wanda ɗaya ya kamata mutum shi ya zikiri. Allah ya ce, "Ka ambace ni ambace ka."
Za ka jama'a, wannan shine abin da huɗuba take magana game da takaitawa. To a taƙaice kuma akwai wata, wato wani aka ce wani wayewa da ta zo muna, kamar yau a samu ɗan tsohon makaranta aka ce ko kilasman kilasman. To ni ne ba shaka ne. A dinga haɗuwa wai ana wai sallah za a yi mata da maza, da mata aure da wanda ba mata aure ba. To wannan haramun ne ma. Haramun ne. Mace ta da mace ƴar uwarta, amma bai kamata a haɗa su ba. Wai kilasman shi ne, kilasman ta ne, wai shi kilasman na tashi. A haɗu a yi maka sallah bai kamata, haramun ne. An har yau a hana 'yan mata zuwa yawon sallah, domin shi ma haɗari ne. Da ka tsare uwarta ka tsare ɗiyar. Sannan kula da yara samari, a hana su fita barkatai saboda shaye-shayen da aka yi. Wani ya ce yau za a holewa. Ga shi ko an ce kada mutum shi bi shaiɗan ya hole yau, ya hole da ambaton Allah. Sannan jama'a aka ce duk daga cikin abubuwan da Allah ka so, ko cikin kwanukan da Allah ya so a bauta mishi, to waɗannan kwanuka ba kamar su. A cikin zikirin Allah. Aka tambayi annabi, ko da jihadi ne? Ce ko da jihadi ne. Sai in mutumin da ya sai wani jihadi aka kashe shi bai dawo da komai ba, shi ɗaya ka yi kama da wanda ka ambaton Allah. Allah ya taimake mu, ambaci Allah. Sai wasu abubuwa jama'a, mu ci gaba da addu'a. Wannan jaraba da aka yi mu nan jihar Zamfara, mu muka jawo ta. To mu ta tuba ga Allah. Mu ta tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mu ta tuba. Sannan mu yi a ambaci shirka. Layya inda aka yi don Allah haka yinta. Yau wagga rana akwai mala'iku da ke sauka don karɓar rayuwar dabbar layya. Wanda ya layya don Allah bai sa wata shirka ba, sai a karɓi rayuwar dabba ta a kai aljanna. Wanda ko ya yi don a faɗi ko don wani abu na shirka, sai a karɓi rayuwar dabba ta a kai wuta. Da tashin alƙiyama zai tashi bakin kabari ne, ga rago nashi na, amma azaba ce. Saboda wannan ne da ya koyi a ce a zuwa kai wannan ka sai rago ce, a ai ba saba ne ka kari ba. A duk shekara haka ne. Ni ba ya karɓar dabba ko ala. Ko shi sai zai kawo shi a bakin gida, ai sai mu. Ita kai ma na ga ai wannan haka ke. Kai ya wani mutum shi sai haka ne. Ita ya ba mu kai ne ana ba mu shi. Wannan haɗari ne jama'a. Layya don Allah aka yi ta. Don Allah aka layya. Akwai wani mutum da ya bakacin cewa insha Allah sai ya tafi wani wuri ya yanka dabba ce sadaka. Sai annabi ce to a tambaya wurin nan ba a taɓa yin yanka ba don Allah ba. Ba a taɓa yanka wurin nan ba don Allah ba, sai ka ce an taɓa shi to kai. Ka canza. Saboda yaƙin canzawa ka sake yanka nan tunatarwa ne ga bid'a. Don haka ka kashe ta, kakkai. Don haka duk mutumin da zai yi layya ko shi wani abu da ya kama da na ibada, an son shi don Allah, kakkai riya. Allah shi taimake mu. Sa'annan daga cikin abubuwan da aka ce, an ce ana so yau wannan safiya, layya in ka yi ta don Allah, ka yi ta don Allah, kar ka sa kowa cikin riya. Sannan ya kamata mutum shi yanke dabba ta ya yi sadaka ita gaba ɗaya, ya ce bai ci ko ɗauka. Ya halatta. Ko kuma ya kasa kashi uku an kaso, kashi guda ya ci, kashi guda ya sadaka, kashi guda ya kyauta. In ka ce yi gaba ɗaya, ta yi. In ma ka ba da gaba ɗaya, ta yi. Amma abin da aka so tsakiya, wato ka ci, ka yi sadaka, ka yi kyauta. To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Akwai suna.
Kafa guda, malam. Wannan dai.
Wani mai iya zai rikawa.
Ba layin mu ba ne. Riƙe haka nan da ne saka. Saka kawai. Saka ban karka shi. Kada kai malam ba baka fai ba.
Sai ka buɗa, kai buɗa.
Kai da dumarka. Jami'a mana, jami'a. Jami'a da yawa.
Masu kallon mu, barkanmu da farin cikin ganin yadda aka gudanar da sallar Idi a garin Gusau tare da wato Liman Muhammad Dan Alhaji. Daga bisani, bacin kammala ita wannan sallar Idi kuma, mataimakin gwamna kuma muƙaddashin mai daraja gwamna Dauda Lawal ya bayyana hali da kuma farin cikin shi na wannan rana, sannan kuma ya yi kira ga musulmi na jihar Zamfara da duniya baki ɗaya mu taru mu haɗa kanmu domin samun zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara. Da fata kuma Allah ya anshi wato wannan addu'a tashi da kuma shawarwari da ya ba da ga al'ummar jihar Zamfara. Ga dai yadda mai daraja mataimakin gwamna kuma muƙaddashin gwamna ya gabatar da wannan nashi saƙonni a madadin mai daraja gwamnan jihar Zamfara.
Wanda Allah ya nufi da zuwan shi aikin haji, ya jagoranci alhazan jihar Zamfara a ƙasa mai tsarki, da fatan Allah ya amshi ibadan mu gaba ɗaya. Mai zan ba da saƙon shi ne, mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya umarce ni in gaya ma jama'ar Zamfara maza da mata, muna godiya ƙwarai da gaske ga irin addu'o'i da fatan alheri da aka wa wannan gwamnati. Ba shakka tun daga sarakunan mu, malumanmu, uwayenmu mata, shugabanni, samari, maza da mata, ana mana kyakkyawan addu'a da kyakkyawan zato ga wannan mulki. Muna godiya ga addu'o'in da ake muna da fatan alheri, muna ganin nasara. Allah ya saka muku da alheri. Wannan shekara da wannan ibada da mun yi, Allah ya karɓe ta. Mun ji jawabi daga bakin ubanmu limamin shugaban limamai na Zamfara na watan falalar yau ga sallar Idi, ga ibadar Idi, kuma ga sallar Juma'a. Muna kira ga jama'ar Zamfara a yin amfani da wannan dama a ƙara mana addu'a domin samun zaman lafiya. Mun tabbatar duk sauƙi da muka samu mu same shi sai da haɗin kanku da addu'o'inku. Don Allah a taimaka mana mu zauna lafiya a jihar Zamfara. Muna godiya ga jami'an tsaro, musamman shugabanninsu, ba dare ba rana, duk lokacin da aka ce akwai wani abu za su kai ɗauki, musamman shugaban 'yan sanda, shugaban 'yan sandan ɓoye da kuma sojoji. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa ku wanye aikin ku lafiya. Muna kuma ƙara godiya ga dukkan wanda ke ba da goyon baya, ko da ba ɗan fatin mu ba ne, don ba magana fati, ga zaman lahiya da ci gaban jihar Zamfara. Allah saka mu kowa da alheri. Kuma za ni yi da wannan dama ni kaina in yi godiya ga mai gidana Dr. Dauda Lawal bisa kulawar da ya kawo jama'ar Zamfara da dukkan abin da yake yi wanda yake kawo jihar Zamfara, wanda ya daidai da jihohi alherukan da yake kawo. Allah saka mai da alheri. Ba shakka muna ganin da gwamnatoci ke tafiya, amma nan wannan gwamnati ta bambanta tun daga kyautata mutane gwagwado da mutunta su, musamman ma'aikata. Ina iya ganin da bara ga sallah da wannan sallah babu ma'aikacin bai samu albashi kan kari da kuma ƙarin albashi na kyautawa don goron sallah, wanda shi ba damar walwala. Duk da tsadar ragunan ga, jama'a sun yi ƙoƙari. Allah ya karɓi ibadan jama'a jihar Zamfara. Mun gode ƙwarai. Muna addu'a mai girma gwamnati tawaga sallah mai kai da su gida lafiya, kuma Allah sa mu ci gaba da ayyukan alheri a jihar Zamfara, Najeriya gaba ɗaya. Allah sa mu samu sauƙin noma birni da ƙauyuka, mu samu abinci, Zamfara ta koma Zamfara kamar yadda take. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Sarkin Gusau, Kirkiran Gusau, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah sa ka ci gaba da yin ƙarfin 'yan uwa su yi tafiyayya. Na gode ƙwarai.
Jama'a barka da sallah.
Mata da maza barka da sallah.
Da fara gwani na zan sakawa. Barka da sallah. Allah ta'ala mai iyawa.
Jama'a barka da sallah.
Karanta salatu ga yau da dawa. Jama'a barka da sallah. Ga annabi da uwa ga kowa.
Jama'a barka da sallah.
Sa ahalai da sahabu sanya. Jama'a barka da sallah. Abin tafiyar ba sa gazawa.
Jama'a barka da sallah.
Wasu madawa ga masoya.
Mata da maza barka da sallah.
Tafiyar mu da kusan barabewa.
Masu kallon mu, barkanmu da ganin yadda mai daraja mataimakin gwamna kuma mukaddashin gwamna Malam Mani, wato shugaban wato siyasar mai daraja gwamna ko kuma baturen siyasar mai daraja gwamna na jihar Zamfara, mataimakin gwamna kuma mukaddashin gwamna Malam Mani ya gabatar da jawaban shi na wannan rana a madadin mai girma gwamna. Daga kammala wannan jawabi nashi haka muka shiga tattaunawa da al'ummomi da suka halarci wannan masallaci na Idi domin jin nasu farin ciki, maza da mata da kuma wato ƙananan yara waɗanda suka halarci wannan wuri.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yake alhamdulillah malamai sun yi bayanai ta kafofin watsa labarai da wurare daban-daban game da falalar wannan yinin da sauran kwanakin da za a yi ibada cikin wannan lokaci. Don haka daga cikin falala dai abin da an ka so ga wanda Allah ya hore ma shine ya yanka dabbar layya. To wannan duk abin da za ka yi ma Allah yau na ibada, to abin da ya hiso shine dabba layya ka yanka, don mai tsaya da amincin Allah ya ce wanda adda halin yin layya bai yi ba, to kada ya zo masallacin mu. Kaga abin ya nuna cewa layya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka shine abu na farko wanda ya kamata a yi. Sai tsara kabarbari kamar yadda malamai suka bayani, an so a yi kabarbari bayan salloli 15 na farilla, shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To a tsara wannan cikin kwana a salloli guda 15 na farilla da sauran askar wanda ya kamata a tsare cikin wayannan kwanuka. Ubangiji Allah shi karfa mana, Allah ya sa mu yi muwafaka, Allah ya taimake mu, Allah ya saka alkhairi. Nagode.
Kiran da zai shi ne mutane su ɗauka cewa waɗannan kwanaki alƙala'i ne ba su da yawa, kuma hursa ce wadda zahabiyya, ma'ana hursa lokaci ne wanda zai zo wuce. Kamar yadda kuma Allah ta'ala ce a ambaci Allah matuƙar ambato a cikin waɗannan kwanaki, ya kamata mu samu riba ta waɗannan kwanaki, mu ci mu da ambaton Allah subhanahu wataala, kamar yadda malamai suka yi bayani filla filla cewa waɗannan kwanaki kwanaki ne ayyamul akl wa shurb wa dhikrillah, kwanakin ambaton Allah ne kuma da cin abinci da kuma wato cin naman layya. Suna kwanaki ne wanda zai kamata a tsaya bace Allah subhanahu wataala, kada wani ya yi wasa. Sannan kuma kamar yadda liman ya bayani, ya kamata a hana yara zuwa wajen wani abin da ba daidai ba, domin ɗan adam kullum shi da cika ayyuka ne alkhairi, domin lokacin murna ne, amma an ce a tabbatar Allah cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Don ɗan adam ya cika kwanaki dai, babu wanda ya san cewa gobe yana kaiwa ko jibi yana kaiwa. Yanzu mun yi sallah da wani bawan Allah, kaga shi yanzu ya ga an ga idi amma bai samu zuwa idin ba, saboda Allah ya shirya ta yi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa la tadri nafsun ma za taksibu gadin wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya sa abin da zai faru gobe, kuma da sai zai je mutu. Shi yasa mutum zai ba da ƙarfin gwiwa na yin ibada kowane lokaci, don bai san abin da zai faru gobe ba. Insha Allah yawan musulmi kuma da yara da uwaye kuma kowa ya sa ido, domin kullukum mas'ulun, dukkan ku abu za a tambaye ku game da abin da aka ba ku insha Allah. Na'am, tabarakallah.
Rahim. Ba wannan shine la'akari da cewa rayuwa tafiya take, kuma Allah cikin rahamar shi da falalar shi ya shar'anta muna hanyoyi da matakai na cin ribar rayuwa. In wannan ya wuce sai wannan ya zo, in wannan ya wuce sai wannan ya zo. Don mi? Domin bayi su yi ƙoƙari su samu kyakkyawan guzuri. Don mi? Domin nan ba matabbata ba ce, nan wurin guzuri ne kuma wuri ne na shuɗewa. So la'akari da wannan, na ƙara kira cewa jama'ar musulmi su yi ƙoƙari su ribanci sauran waɗannan kwanaki 3 da suka rage ko kuma kwanaki 4. Kwanaki 10 na farkon Zulhijja sun riga sun shuɗe. Wanda ya saurari daga waɗanda malamai suka yi, ya yi aiki da ita, ya ci riba. Wanda ya sakaci kuma shi kenan ya tsara. Waɗannan kwanaki sun tafi, ba za su dawo ba. Su haka su ma waɗannan uku ko huɗu da suka rage, haka za su shuɗe kuma ba su dawowa.
Riba ciki shine wanda ya ƙoƙari ya yi abun da aka kwaɗaitar a kan shi a cikinsu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan sallah ta babbar sallah, a matsayin ku na masu taimakawa, wani irin sako gare ka zuwa
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, shi dai sako na 'yan agaji guda ne ko yaushe. Na farko, yi don Allah. Kuma na biyu, riƙe amana da yin aiki da gaskiya da kuma tsare ainihin ita gaskiya ɗin. Sannan da yin hankuri, saboda shi haƙuri in babu shi to aikin bai yiwuwa. Shi aikin agaji aiki ne wanda yake buƙatar na mutum mai haƙuri. Idan mutum ya zan bai da haƙuri to ba zai iya yin sa ba. Sannan akwai aikin da a gabanmu yanzu wanda shine ya kamata 'yan agaji su mai da himma game da shi, shine aikin tattara ainihin fatun layya. A mai da himma kuma a kiyaye wajen ainihin gyara ita fata ɗin, saboda mafi yawa idan bata samu isassan gishiri ba takan lalace, sai ya zan an tara ta da yawa kuma ya zan bata yi amfani ba tunda ta riga ta lalace. Don haka sai a kula a sa mata gishiri yadda ya kamata, kuma a tabbatar da cewa an tattara ta yadda ya kamata, kuma a yi lissahi mai kyau don a ba da sakamako mai kyau. Sannan a san da cewa wannan aiki da muka riga muka sa kanmu muna yin shi ne saboda Allah, ba mai biyan mu sai Allah. Idan kana tunanin wani abu to ka samu matsala, amma idan mutum ya tsare tsakanin shi da Allah to ya samu nasara. Muna fatar Allah ta'ala ya sa mana albarka ga malamanmu da shugabanninmu wayanda suka je wajen aiki a aikin hajji. Muna musu fata alkhairi, Allah ya ba su nasarorin isar da saƙon da sun ka je su yi da kuma ibadar da sun ka je yi, kuma ya dawo mana da su gida cikin aminci. Mu kuma da muke nan, Allah shi amintar da mu, shi kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka aza ta bisa kujera. Kiɗan nan su saurara.
Gaishe ka ɗan Galadima.
Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Alhaji Ibrahim Bello OFR, ya muna gajeruwar addu'a da buɗe alheri bisa ga wannan.
Sauran jama'a, ina mana sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin Malam Sambo ɗan Malam Ashafa.
Ba abin da za mu ce fiye da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai iko akan kowa da komai, da ya raya mu ya nuna mana wannan rana wadda ga mu yau an je aikin ibada, wato sallar Idi, an yi lafiya, an dawo lafiya. Allah, ayyukan da muka yi na alkhairi, Allah ka sada mu da su.
Amin mataimakin addini.
Kurakuranmu Allah ka yafe mana.
Amin mai horo abi Allah.
Allah ka mana dawwammamen zaman.
Amin mai aikin musulunci.
Matsalolin da ake fuskanta dare da rana, Allah ka mana.
Amin bawan Allah.
Allah ka dafa mana.
Amin mataimakin addini.
Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin bawan Allah.
Da
Amin sahibul karamati. Amin. Amin yaso. Amin DPO Birnin Ruwa. Amin, a gaishe ku, gaishe ku jami'an tsaro. Gaishe ku jami'an tsaro. Amin. Gaishe ku. Amin. Takwala, a gaishe ku. Numfasawa sannu a lafiya mai.
Kowa sauran maroƙa.
Mai martaba. Amin. Amin.
Ɗauke sarki wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Idil Adha, wadda mu musulmi muke gabatar da ibada, ko in ce ibadodi. Muna fatan alkhairi ga 'yan uwa musulmi, musamman mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, babanmu, kamar yadda ya saba wannan rana ya jagorance mu, ya jagoranci al'umma masarautar Gusau. Mun je idi tare da mataimakin gwamna, an yi idi lafiya kuma an sauko lafiya. Wanda kuma limamin da ya saba jagorantar wannan sallah ta idi, limamin masarautar Gusau, ya karja dan Alhaji Mada Alhaji, wanda ya jagoranci wannan idi na yau. Muna fatan alkhairi ga dukkan 'yan uwa na jihar Zamfara da ma Najeriya da duniyar musulmi baki ɗaya, da fata wannan ibada da muka yi ta jiya ta Arfa da kuma wannan rana da muka hau idi, muna roƙo Allah ya karɓi ibadan da muka yi.
Bana samu sauye-sauye ta wurin idi tun daga lokacin tara sallah da kuma harkar tsaro. Ya za ka yaba akan wannan tsari?
Gaskiya na zo idi da wuri yau, kuma tsarin da na ga jami'an tsaro sun yi a wannan rana ta yau, abun ya ƙara faranta mini rai, kuma ya nuna mun samu sauye-sauye sosai na jami'an tsaro, tun daga kwamishinan 'yan sanda, shugaban wato jami'an tsaro na farin kaya, sojoji, civil defense da sauran masu ba da gudunmuwa, 'yan agaji. Wallahi tsarin da aka yi yau ya yi, kuma alhamdulillahi an yi idi lafiya, an ba da kulawa tsakanin maza da mata da 'ya'ya duka, an ba da kariya gwargwado ga kowa. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin wannan idi ta yau, domin an hau lafiya, an sauko lafiya.
Rahman Rahim. Sunana Dr. Abubakar Sanusi Mayana. A wannan rana ta babbar sallah, ina ma al'ummar masarautar Gusau da al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya fata alkhairi a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka da za mu gabatar da ibada ta layya. Sannan yan uwanmu da suka je aikin hajji suna can Mina suna gabatar da ibada mai girma. To muna fata Ubangiji Allah, yadda suka je lafiya, Allah ya dawo da su lafiya. Addu'o'in da za su yi wa al'ummar jihar Zamfara, Allah ya karɓa mana, da kuma addu'o'in da za mu yi ma junanmu a cikin wannan rana mai albarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Ana cikin yanayi na matsalar tsaro, ana cikin yanayi kuma na tauyuwar al'amura ga hannun mutane don gudanar da al'amuransu na yau da kullum. To Ubangiji Allah shi magance muna wannan tsanani da muke ciki. Allah kai muna rangwamen wa'annan al'amura. Allah Ubangiji ya ƙara muna faɗin arziki a wannan masarauta tamu ta Gusau da kuma jihar Zamfara gabaki ɗaya. Muna ma kowa fata alkhairi.
Masarautar Gusau ta yi wani sabon tsari don ganin diban yanayi na tsaro da kuma yanayin rayuwa. An tada sallar idi yau ƙarfe 8:30, kuma an samu kyakkyawan tsaro wanda yake alhamdulillah an yi sallar idi lafiya ba tare da wani da harmutsi ko tashin hankali ba. Ya za ka yaba wannan mataki da masarautar Gusau?
Yanzu muna bisa hanya, abin da nake faɗa kenan, ina cewa wannan tsari da aka yi a wannan rana ya ƙayatar, domin ko ina ka duba jami'an tsaro ne suna ƙoƙarin su kare lafiya da dukiyoyin mutane. Kuma wannan abu ne da aka sani ga masarautar Gusau. Dukkan al'amarin da na tashi a wannan masarauta, za ka ga cewa dukkan ma'aikata na hukumomin gwamnati suna ba da haɗin kai domin ya kasance an yi al'amari cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan al'amari ya ba kowa shawa ganin cewa jami'an tsaro sun ba da haɗin kai a ganin cewa wannan rana mai ɗimbin albarka an yi bukukuwan sallah lafiya kuma an ƙare lafiya.
Wani kira gare ka ga iyaye da kuma su?
Ake a wannan rana kuma rana ce wadda aka harhaɗuwa, kowa na iya haɗuwa da kowa. So musamman yara ƙanana mata, sai a kula da su domin kada su haɗa wasu su yi amfani da wannan dama domin cutatar da lahiyarsu da mutuncinsu. Da ƙananan yara da ke shawagi a cikin gari, domin akwai abubuwan hawa, so ya kamata a ce an kula da yara sosai.
A bar su gida su zauna su yi shagalin su ba tare da sun fita ba har sun sa rayuwarsu a cikin haɗari. To muna godiya.
Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Mika'ilu Oba, Sarkin Yarbawan Gusau.
Alhaji Mikael Sarkin Yarbawa, ga ya yau sallah babba kuma alhamdulillahi an sako idi lafiya. Wani saƙo gare ka na fata alkhairi ga musamman waɗanda kake jagoranta da kuma al'ummar musulmi jihar Zamfara da ƙaramar mulkin Gusau baki ɗaya?
To, a'udhu billahi minash, to alhamdulillah, na farin godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya nuna mana irin rana yau da aka sallan layya. Allah ya karɓa duk ibadodinmu da mun ka yi, Allah ya karɓa kuma Allah ya maimaita mana. Abu na farko shine zan yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dauda Lawal Dare, bisa ga jagoranci na gari da yake mana a nan Gusau, a jihar Zamfara gaba ɗaya. Duk wanda ya gan da Gusau yake da Zamfara gaba ɗaya ya gan irin jagoranci da yake yi. To muna yi mai addu'a, Allah ya mai jagora, Allah ya kama mai. Abu na biyu, muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Ibrahim, Sarkin Katsinan Gusau, cewa da ya ba mu wanga karamci da ya nada ni sabon Sarkin Yarbawan Gusau. To ubanmu marigayi Alhaji Abdulrazak Shobanke, Sarkin Yarbawa wanda ya gabata, Allah ya mai rahama, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Muna godiya ga mai martaba kuma muna tabbata mai wanga amana da ya bamu, muna fata Allah ya yi mana jagora, Allah ya bamu iko adalci. Kuma mabiyanmu duk Yarbawa da Gusau, Zamfara, muna barka da wanga sallah da Allah ya nuna mana. Allah ya karɓa ibadanmu, Allah ya sa mu yi a sa'a, Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan uwayenmu, Allah ya shirya zuriyarmu, zaman lahiya mai dorewa Allah ya ba mu jihar Zamfara, Allah ya ba mu shi Gusau gaba ɗaya Najeriya. Shugabanninmu daga shugaban kasa Tinubu a gwamnoninmu, Allah ya yi masu jagora, Allah ya yi masu kala, Allah ya bar su da dubaransu. Mu duka uwayenmu, Allah ya sa mu gama lahiya da su. Na gode, na gode.
To, muna ma al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya, more especially na Zamfara, ina musu murna wannan rana da Allah ya kawo mu ta sallah ta farin ciki. Muna roƙon Ubangiji Allah shi maimaita mana, kuma Allah shi lilwanta. Allah insha Allah. To, gaskiyar magana ana cikin tsadar rayuwa kam. Amma duk da haka nan kuma mai girma gwamna ya taimaka, 'yan abubuwan nan da aka samu aka babba mutane wasu, an ji sauƙi sosai wallahi. An yi sallah cikin ɗan abin nan nashawa. Don irin matsatsin da an ka samu, to wanga lokaci gaskiya an ɗan samu sauƙi. Sai dai duk da haka nan abubuwa sun haye sama. Sai dai ta roƙon Allah shi ƙara kawo mana sauƙi. To, a saƙona guda zuwa ga shi mai girma gwamna shine kamar yadda ya ɗauko alheran da ya saba, to don Allah ya ci gaba da shi, saboda wannan alheran da suke su za su ƙara sa kwarjini ga harkar tamu ta siyasa. To 'yan siyasa suna buƙatar taimako. To muna roƙon gwamna ya waiwaya ga 'yan siyasa a taimaka musu don a samu lalwanta na arziki.
Sunana Honorable Aliyu Adamu Gayaƙin Ruwan Ɓore, tsohon wakili na mazaɓar Ruwan Ɓore. To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina yi ma al'ummar mazaɓar Ruwan Ɓore da Gusau Local Government a fata an yi babbar sallah lafiya da al'ummar jihar Zamfara, da fata Allah subhanahu ta'ala ya karɓi dukkan ibadodinmu, kuma wannan matsala da muke fuskanta ta matsalar tsaro, Allah ya kawo mana ƙarshen ta albarkacin waɗannan addu'o'i da waɗannan lokuta 10 masu albarka. Allah ka yaye mana wannan masifa ta matsalar tsaro, kuma Allah shi kawo kwanciyar hankali da ƙaruwar arzuka a jihar Zamfara. A saƙona zuwa ga al'ummar mazaɓar Ruwan Ɓore da ita ƙaramar hukumar mulki ta Gusau wadda nake ciki, ina yi masu again barka da sallah, kuma a ci gaba da yin addu'o'i, waɗannan matsaloli da muke fuskanta na tsaro Allah subhanahu ta'ala ya yaye mana su. Kuma al'ummar Gusau Local Government muna yi masu fata alheri da fata kuma a bi doka da oda, kuma Allah shi maimaita mana, Allah hore ma kowa arziki, kwanciyar hankali da arzuka a cikin wannan ƙaramar hukuma. Shine saƙona.
Sunana Khadija Sani Ibrahim. Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana Ina roƙon Allah ya maimaita mana. Da farko dai sunana Rizatuddin Muhammad Sani.
Masha Allah, da Allah wani irin farin ciki kike ciki yau da Allah ya
Gaskiya ina farin ciki sosai fiye da kowace rana. Na yi farin ciki sosai wallahi da wannan rana. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya ji kan magabatan mu, Allah Ubangiji ya nuna mana wata shekara lafiya. Allah, ina wa kowa barka da sallah gabaki ɗaya.
Kaɗan ɗaga murya.
Sunana Suraju Bashir Muhammad.
To, wani irin farin ciki kake ciki yau Allah ya nuna maka safiyar sallah lafiya?
A gaskiya ina cikin farin ciki sosai da sosai wanda baya ma misaltuwa.
Farko dai sunana Abdurrahman Sibawaihi Isa Gusau.
To za mu iya to wani irin farin ciki kake ciki yau Allah ya nuna maka sallah?
Alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya muna cikin farin ciki sosai bisa ga wannan ni'ima da Allah ya muna ta yin wannan sallar Idi lafiya kuma an ƙare lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ina miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa musulmi duk duniya baki ɗaya insha Allah.
Na Juwairiya.
Dan Allah za ki iya gaya mana wani farin ciki kike ciki na wannan rana?
Kai, gaskiya farin cikin da nake ciki ba zai misaltu ba. Saboda yau ina cikin farin ciki, rana mai albarka, kuma ranar sallah, ranar Arfat, kuma ranar Juma'a. Ina fata Allah ya maimaita mana wannan rana.
Amin. To saƙon barka da sallah.
Ina miƙa saƙon barka da sallah da 'yan uwana musulmi da abokan arziki da wayanda suke Saudiya da wayanda suke nan duka, ina miƙa musu saƙon barka da sallah.
Malama, za ki iya gaya mana sunanki?
Sunana Zulfawa Ahmad Aula.
To za ki iya gaya mana wani farin ciki kike ciki na wannan rana?
A gaskiya alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan rana mai tara albarka, kuma Allah ba mu yawancin rai, ya sa muna da ganin baɗin baɗaɗa.
To yayi, saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa.
Ina gaida yan uwa da abokan arziki da kowa da kowa, musamman Malam Audu, ina jiran ragon nan.
Yawa Allah, za ki iya gaya mana sunanki?
Ta sunana Rabi'atu Lawal Adam, wacce aka fi sani da Rabi'u.
Za ki iya gaya mana wane farin ciki kike ciki na yau da Allah ya nuna miki?
Kai, gaskiya a yau ban ma san ya zan masanta irin farin cikin da nake ciki ba sai Allah ya nuna mini safiyar wannan rana ta sallah babba.
To saƙon barka da sallah fa.
To, ina mika saƙon barka ta ga sallah musamman ga iyayena dai, babana Lawal da kuma mamata. Ubangiji Allah ya maimaita mana, da kuma babban barka da sallah ta zuwa ga masoyi na abin ƙaunata. Ubangiji Allah ya dawo min da kai gida lafiya.
Da za mu iya sanin sunanka?
Sunana wato Mubarak Musa Kaza, wanda aka fi sani da Yan Mubarak, kuma reporters na Bahasan Online TVs.
To za ka iya gaya mana farin cikin da kake ciki a wannan rana?
So farin ciki a tun ga fuskata za ki gano cewa ina cikin farin ciki, domin ko babu komai Allah ya nuna mana wannan rana wadda dukkanin musulmi yake fatan ya ga wannan rana kuma ya sallace ta kuma ya gaba da wato neman gafara wato zuwa ga Ubangijin sammai da ƙasa.
To saƙon barka da sallah.
So saƙon barka da sallar da zan miƙa, ina miƙa saƙon barka da sallah a wajen yan uwa da abokan arziki, musamman musulman faɗin duniya baki ɗaya. Muna addu'ar Allah shi karɓa mana kuma Allah subhanahu wataala ya maimaita mana.
Kada dai masu kallon mu ku gaji, a bayan mun kammala tattaunawa da mutanen da suka zo a wannan masallaci na Idi na garin Gusau, wanda yake shine masallaci na farko, sai muka gangara wato wurin shakatawar yara, wato park na Taula Arena a garin Gusau. Haka kuma ga dai yadda muka ga yara suka yi nishaɗi da farin ciki na ganin wannan rana ta sallah, da kuma fatan za a yi kallo lafiya.
Yan gidan nan yau take sallah, happy sallah, barka da sallah. Yan gidan nan yau take sallah, happy sallah, barka da sallah. Salamu alaikum, barka da sallah. Happy sallah, barka da sallah. Barka da sallah dangi, barka da sallah. Barkan mu juna, barka da sallah. Allah ya maimaita, alaba da lada. Barka da sallah.
Musulmi na farin cikin an yi sallah.
Barkan mu juna, barka da sallah.
Yan uwana dangin mu, barka da sallah.
Yan uwana mata, barka da sallah.
Hajiya Alhaji kundi, barka da sallah.
Hajiya Alhaji kunji, barka da sallah.
A gidan sarki na yi barka da sallah.
A gidan sarki mata, barka da sallah.
Malamai namu, barka da sallah.
Malamai namu, barka da sallah.
Yan jarida namu, barka da sallah.
Yan jarida.
Yan gidan nan yau take sallah. Happy sallah, barka da sallah. Yan gidan nan yau take sallah. Happy sallah, barka da sallah. Salamu alaikum, barka da sallah. Happy sallah, barka da sallah. Barka da sallah dangi, barka da sallah. Barkan mu juna, barka da sallah. Allah ya maimaita, alaba da lada. Barka da sallah. Yan uwa musulmi namu, barka da sallah. Dukan musulmi na farin cikin an yi sallah.
Barkan mu juna, barka da sallah.
Yan uwa na dangin mu, barka da sallah.
Yan uwana mata, barka da sallah.
Hajiya Alhaji kundi, barka da sallah.
Hajiya Alhaji kunji, barka da sallah.
A gidan sarki na yi barka da sallah.
A gidan sarki mata, barka da sallah.
Malamai namu, barka da sallah.
Malamai namu, barka da sallah.
Yan jarida namu, barka da sallah.
Yan jarida.
Laifin daɗi ƙarewa. Masu kallon mu, haka muka zo ƙarshen wannan shiri na wato ranar sallah, ko kuma yau ce ranar sallar mu, kuma mun ga yadda aka gudanar da sallar Idi. Haka mun ga kuma yadda mai girma mai daraja mataimakin gwamna ya gabatar da jawaban shi a madadin mai girma gwamna. Sannan mun ga yadda aka tattauna maza da mata domin a wannan rana. Haka mun ga ƙarshe inda yara suka yi wasanninsu na hawa lilo da sauransu a Taula Arena. Ina muku fata alheri. Sunana Nafi'u Aliyu, ni na jagoranci wannan shiri, sai kuma wani jikon in Allah ya kai mu. Wassalam.